Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Mami, Abba, Goggo da Anti ne suka tafi asibitin. Lokacin ta buɗe idanuwanta tana taya Umma tana shafa kanta. Suka yi sallama, ta hango mamin ta, ta amsa mata. Goggo ta watsa mata harara ta ce, "Ka ji ‘'yar banza, wato uwarki kawai kika sani." Ta faɗa tare da ƙyaɓa gaba ɗaya. Suka yi dariya da ni ina faɗin, ina ya Aliyu, mai yasa bai zo ba? Zaman mami ta gefen gadon tare da riƙo hannuna tana faɗin, anjima za su zo idan sun dawo daga makaranta. Hawayen da ya cika min ido ya zubo, na ce, "Au, ba tafiya za ku yi da ni ba?" Goggo ta ce, "Gobe za su sallame ki. Ki kwantar da hankalinki, ni zan kwana da ke yau." Zarar ido ta yi waje ta kalli Goggo ta ce, "Za ki cinye min kayan dubiya." Dariya suka yi. Goggo ta ce, "Idan kin faɗa hakan ma ba ƙarya kika yi ba." Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Zafafan zazzaɓi ne ya saukar mama, wata sauro ya gama cin rabonsa a jikinta. Gaba ɗaya gidan ba za ka ga sauro ba sai a ɗakinta. Saboda ɗakinta ne kawai ba a gyara ba. Haƙoranta na sama da na ƙasa na haɗewa, ga wani sanyi da take ji. Hawaye masu zafi ne ke zuba mata. Wai ita ce ke rayuwar ƙasƙanci a gidan ɗanta. Ɗanta mafi soyuwa a gare ta, ga horon yunwar da ake mata, wanda yake da tabbacin ƙwalsa ta yi mata mummunar kamu. Wayarta da ke can gefe take son ɗaukowa, amma ta kasa. A lokacin ta ji duniyar ta fita a ranta gaba ɗaya. Ina ma Allah ya ɗauki ranta ta huta da wannan wahalar. Jiya ta san Mami da Abubakar za su yi kukan rashin ta, sannan ba za su taɓa fahimtar kowane bayani ba. Ƙaramin kuka mara sauti take, jikinta na fitar da zafi sosai, haka numfashinta. A haka ta kwana cikin tsananin ciwo. Sai da safe suka san ba ta da lafiya, kemis ya Kabir ya je ya siyo mata anti-malaria bayan rashin kunyar da Karima ta yi mata akan ciwon ƙarya ne. Wanda kawai maka ya shafa ya san mama na cikin tsananin ciwo. Farhana suka aiko da maganin, ta samu mama kwance a duƙunƙune wuri ɗaya. Fita ta yi bayan ta ajiye maganin. A falo ta tarar da iyayenta, ce, "Mami, zan ɗebo wa Goggo abinci, idan ta gama sai ta sha magani." Tsawa ta daka ma Farhana ta ce, "Ɓace min daga gani." Ga mamakin ta kicin Farhana ta shiga ta ɗebo abinci ta fito ta gudu, kafin mami ta miƙe ta shiga ɗakin mama ta rufe ta ciki. Haka ta ƙaraci faɗanta ta bar wurin tana mamakin wannan lamari. Sai da mama ta ji ta ƙoshi sannan ta sha magani ta kwanta, wani wahalallen baccin ya ɗauke ta. World Care Mall Dadi, Ami da Hakim suka je shopping. Provision ɗin ban mamaki suka yi masa wanda zai ishe shi wata 5. Air Force Military School Abuja yake domin cika burinsa na zama sojan sama a nan gaba. Sai bayan azahar suka dawo gida. Lokacin su mama sun dawo, an bar Goggo da baba a can. Abinci mai rai da lafiya mami ta yi suka zubo gaba ɗaya a tray suka ci. Direct part ɗin Goggo ya nufa, kasancewar a nan ɗakinsa yake. Shirya kayansa ya ƙara yi sosai sannan ya adana wanda zai bar su a gida. Cike da sanyi yake gabatar da komai a lokacin, gaba ɗaya baya jin daɗi a ransa. Zama ya a gefen gadon yana tunanin abin da ya faru da ni jiya yana dawo masa. Sai a lokacin ya tuno da ni. Girgiza kai tare da ɗaukan wani handbook yana karantawa. Can ƙasa ranshi yake jin littafin. Biro ya ɗauka da ke gefe ya ɗora akan sabon fejin ya fara rubutu cikin tsari da kuma fahimta ta harshen Turanci. Ya fi minti 30 yana rubutu sannan ya aje tare da ɓoye handbook ɗin. Sallamar Amita ta sa shi miƙewa yana faɗin, "Shigo." Kayansa ta duba ta ga komai ya haɗa sannan ta ce, "Bayan magariba insha Allah za mu je duba Sultana." To ya ce mata tare da bin bayanta suka fita. Wani yanayi yake ciki wanda ba zai iya fassarawa ba. Ƙarfe 7:30 na dare Ami ta gama shiryawa cikin dogon hijabi ɗinta onion pink color. Finger ɗinta da ya saƙale da hannun hijabin, ɗaya hannun riƙe da waya da kuma asal. Gefenta Hakim ne da Nurain. A fat ɗin Goggo suka tarar da Dadi yana zaune. Ya ɗaura ƙafarsa a kan kujera. Goggo na kujerar da ke opposite ɗinsa tana yatsuna fuska, alamar abin da suka tattauna bai kwanta mata ba. Zama Ami ta a ƙasan kujerar da Dadi yake, ta gaisar da Goggo ta kanta a ƙasa. Shigowar Mami, Ali da Ayyan ya ɗauke ma Goggo hankali daga amsa gaisuwar tata. Ta saki murmushin ganin su Mami tana faɗin, "Hala wani aikin ya tsaida ke." Ta ci gaba da, ko da yake antinsu ma bata ƙaraso ba, wannan mata akwai sanyin jiki. Tana abu kamar ba jini a jikinta. Ni dai Muktar tashi mu tafi, saboda na riga na yi ma Sultana alƙawarin a can zan kwana. Murmushi yayi ba tare da ya ce komai ba ya miƙe suka fita tsakar gida. Dadi ne ke direbin sai Goggo a gaba. Ami da anti da su Hakim na baya. Mota Abba kuma daga shi sai Mami, Mama Aliyu, Ayyan da kuma Amal. Fitowa ta kenan daga wanka suka shigo. Ummu ce ta taimaka min na shirya cikin wata navy blue ɗin doguwar riga 'yar Turkiya. Na sha turban ɗina navy blue. Sannan na zauna ina gaishe su one by one. Su kuma suna min ya jiki da kuma fatan samun sauƙi.
Cikin gaggawa, duk da kana gani ka san sauƙi ya samu, alhamdulillah. Ɓangaren cousin ɗina na kalla, suna ta sakan min murmushi. Amal ce ta rungume ni a lokacin hawaye na zubo mata. Amal, she is my sister kuma best friend ɗina. Banda kamar ta a rayuwa. Rungume ta nayi sosai ina shafa bayanta, a hankali komai zai wuce. Sai lokacin muka haɗa idanu da Hakim wanda ya saukar da kanshi ƙasa tun shigowarsu. Idanuwa na zuba mishi ina masa kallon tsanaki. Sanye yake da wasu yadi navy blue kalar kayana. Ina mamakin ko da yake namiji ya fi kowa a gidan kyau. Sai kuma na kalli Ali wanda ke gefensa yana saka min murmushi. A lokaci ɗaya na ji kamar ban yi nazari daidai ba. Kallon Ali da ya na ga gaba ɗaya kyan Hakim da nake gani ya ragu sosai. Awa ɗaya Daddy yayi ya miƙe yana faɗin, za mu tafi saboda school ɗin yara. Gobe ma Hakim zai koma, ya kamata a kwanta da wuri. Kallon Daddy ne sannan na kalli Hakim wadda har yanzu kanshi ke sunkuye a ƙasa. Feeling guda biyu ne mabambanta suka zo masa. Ɓangare ɗaya bai damu ba, ɗaya ɓangaren kuma kamar yana so ya damu da tafiyar. Kawai da tunanin yayi a ransa gaba ɗaya. Lokacin da za su tafi ne hawaye masu zafi suka zubo min. Saboda na yi tunanin mama za ta rungume ni sosai ta lallashe ni. Ta kwantar min da hankali sannan ta yi min nasiha kamar yadda Ammi da Mami suke yi. Idan aka cire Umma a lissafin wacce nake gani, tamkar ita ce mahaifiyata. Hannu Umma ta sa ta goge min hawaye tana faɗin, gobe insha Allah za a sallame ki diya. Dan Allah ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, ko ba kya so na tafi ne? Ta tambaya tana tsare ni da idanuwa. Kallon Goggo ne wacce ta wurgo min harara na ce, a'a, ki je ki huta. Sakallahu biljanna ummuna. Na faɗa ina rungume ta iya ƙarfi na. Sai da jikin kowa ya sanyi a lokacin har da mama. Wadda ta ji tamkar wani abu ya tokare ta daga tsakiyar kanta zuwa tafin ƙafarta. Ya ce rana ta farko da ta fara shiga wannan yanayi. Rakiyar idanuwa ne musu cike da kewar ƴan uwana. Sai na ɗaura kaina akan cinyar Goggo ina mai da numfashi. Ta ce, ba fa filo kika samu ba, sai ma mantuwar mushe ni kike yi. Dariya da mamaki suka kama ni, ce, kai Goggo, ko minti ɗaya ban yi ba fa, amma sai na yi awa akan ta Ummu ba ta yi min complain ba, Allah sarki Ummu na. Sai ta tura kaina gefe ta ce, bambancin mu kenan, ita saboda ta burge ki take yi da kuma ganin ido, ni kuma babu wanda zan yi abu saboda ya gani ya kuma yaba. Da wani katon kanki kamar na jinjirin jaki. Dariya ne mara sauti tare da lumshe idanuna. Bacci ya ɗauke ni cikin ƙanƙanin lokaci. Ta ɓangaren Hakim bai san yayi sabo da Goggo ba sai da ya zo kwanciya bacci. Tun da ba ɗaki ɗaya suke kwana ba. Hakan bai hana shi ya ji tsananin kewarta ba. Yana jin kamar ya rasa wani ɓangare na jikin shi. Bacci ya yi mara daɗi a ranar. Da asuba ya tashi kamar kullum suka wuce masallaci. Yana dawowa ya tarar da mami ta kawo masa abu a cikin leda. Sai da ya gaishe ta sannan ta miƙa masa ledar. Gashi ba yawa, ka ƙara akan provision ɗinka. Ya yi daɗi sosai. Kasancewa yadda yake ganin girman mami sosai. Ummu ce ta shigo da anti. Kawai ce da abin da ta kawo masa. Ya musu godiya sannan ya buɗe jakarsa ya zuba kayan. Ƙarfe 6 daidai ya gama shiryawa cikin uniform ɗinsa irin na soldier, sai dai bambancin kala. Daddy da Abba ne za su kai shi. Gaba ɗaya cousin ɗinsa na tsakar gida. Motarsu ta yi taking off bayan addu'ar da matan gidan da kuma yaran suka yi musu. Lokacin da aka sallame mu muka dawo gida, ba kowa, gidan yayi tsit. Daga Ummu sai Mami da anti. Mami da mama sun tafi makaranta. A ɓangaren Ummu na sauka wanda na koma tun da daɗewa. Kayana ma suna fat ɗinta. Muna zuwa ta tafasa ruwan zafi. Na yi wanka, jikina ya ragu sosai. Daɗin da na je sa bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Haka na ci gaba da bacci a duniyar da duk dare nake zuwanta. Kamar a mafarki rayuwata ta ci gaba da tafiya na tsawon shekaru 3. Ummu ce ta tashe ni a bacci nake kallon ta kamar na tashi a mafarki. Kasancewa abubuwa da suka faru masu yawan gaske da kuma kamanceceniya da juna. Ba zan ce rayuwar wahala nake a gidanmu ba, amma na sha azabar ciwuka kala daban-daban wanda ba za su misaltu ba, kuma gaba ɗaya ciwukan zuciyata suka faru gadan-gadan. Cikin hikima da ikon Allah ya sa har yanzu ban kamu da ciwon zuciya mai tsanani ba. Sai dai ina shan matuƙar wahala mara misaltuwa a duk sanda ya tashi. Sai kuma ta ɓangaren miyagun mafarkai wanda suka fara zama min sabo, domin kullum sai na yi mugun mafarki mai firgitarwa. Tunani da kuma nutsuwar ɗan adam wanda shine ke assasa tashin ciwo na a lokuta mabambanta. A wurin Ummu kawai nake samun sauƙin halin da nake ciki. Ta dage sosai wurin ganin na samu lafiya. Da farko an yi tunanin iska ne, amma an yi ruƙiyar duniya a wurin wani malami daban-daban, bani da aljanu. Mutum ɗaya ne ya ce yana tunanin sihiri ne. Kuka sosai Goggo ta fashe da shi tana tsine ma to wanda ke da hannu a cikin wannan lamari. Sannan ya shaida musu ana son gusar min da hankali ne. Na haukace. Shi ne dalilin yawan barcin da nake yi. Kasancewar gidan mu 'yan Ahlus sunna ne yasa suka yi watsi da wannan magana. Muka riƙe Allah da kuma addu'o'i domin shi ne magani kuma makarin komai a rayuwa. Ikon Allah ya sa ban samu matsala ba, don ba ƙaramin firgici nake ciki ba mai tsanani. A duk cikin 'yan uwana Ali ne kawai ya tsaya min, yake taya ni addu'a, yake kwantar min da hankali a lokuta mabambanta. Shi ne ke dawo da ni kan hanya a wasu lokuta. Shi ne ke kwana a ƙasa, ni kuma a gado. A duk ranar da Ummu ke da kwana, Kasancewar shi a cikin rayuwata wani makari ne na musamman, domin a duk sanda ya shafa min addu'a bana yin mugayen mafarki. Hakan yasa nake tsananin jin sa a raina, nake son shi, nake ganin girmansa saboda ya kafa babban tarihi a cikin rayuwata. Shi ya zamto fitila da ke haska duhun rayuwata. Halayyar Ahmadu bata canza ba, haƙuri da kuma tawakkali ne ke riƙe da zuciyar Mami. Ta yi imani da ƙaddara, shi yasa ta riƙe hakan hannu bibbiyu. Ta tsananta addu'a akan Allah ya karkato da hankalin shi gare su, shi ma ya ƙaunaci yaransa kamar yadda ya kamata. A cikin wannan shekaru Mami ta yi graduation daga university. Farin ciki mara misaltuwa ta shiga, hawaye na zuba daga idanuwanta. An yi walima sosai, an sha hotuna da fatan alkhairi. Halayyar mama na bata da bambanci da ta baya. Improvement ɗaya aka samu shine ta jawo Amal jikinta sosai. A yanzu tana bala'in son Amal kamar ta maida ta ciki. Sau da yawa sai dai na yi kuka mai tsanani da kuma cin rai. Umma take so na kuma take ƙaunata fiye da misali. Ita take share min hawaye idan ina kuka. Ita take saka ni dariya ta ce min komai mai wucewa ne. A wannan shekarun da na ƙara da mahaifiyata ya ƙara zama worse. Laifi kaɗan ne mata ta fara faɗa, tana faɗin, "Sallamammiya, ai na riga na bar ma Jamila ke, na wanke miki hannu a ka. Tunda kin nuna ma duniya ita ce ta haife ki ba ni ba. Ga ki ga Jamila nan, tunda ita kika zaɓa a kaina." Hawaye masu zafin gaske ke zubo min a duk lokacin da na tuna da wannan magana, sai ciwo na yayi ƙoƙarin tashi. Haka rayuwata ta ci gaba da tafiya cikin duhun rashin ƙauna da kuma kulawar mama, wanda shine sanadin shigata cikin wannan mummunar ƙaddarar rayuwata. Kasancewar Daddy mutum ne mai tsauri, yasa gaba ɗaya yaran gidan muke tafiya boarding, tun daga kan Yaya Hakim wanda yake sata SS3 yanzu a Air Force. Lokacin da za a kai mu, Ummu ta nuna rashin jin daɗinta da kuma rashin amincewarta kasancewa halin da nake ciki. Baba ne ya yi duba zuwa magana ta yana ni zuwa, duk da tsananin son boarding da nake yi. Sai dai wani abin mamaki, zaman gidan bai hana ciwo na tashi ba. A hankali na buɗe ido na kalli Ummu wacce ke tsaye a kaina tana murmushi ta ce, "Hala ba ki son aje da ke graduation ɗin yayan naku. Kowa ya shirya, ke kaɗai ake jira." A hankali na sauka daga ƙafafuna ƙasa ina ɗora nazari na kan mizanin hankali. Yau shekara 3 kenan rabona da ganin Yaya Hakim. Kasancewa baya dawowa hutu, sai dai su Daddy su je ganin sa. Sai dai ban yi murna da kuma farin ciki ba kamar yadda sauran cousin ɗina ke yi a lokacin. Cike ba ƙwari na shirya cikin abaya black color mai white and blue ɗin stone. Sosai ta min kyau, na fito kamar wadda za ta je beauty competition. A mota ɗaya muka zaune da Aliyu mutumina muna fira jefi-jefi, kasancewar mu marasa son magana sosai. Sai dai kana gani ka san mun shaƙu da juna babu ƙarya. Awa 5 ce ta kai mu Abuja. Lokacin na kwantar da kaina a gefen mirror ina wasa da finger ɗina. Ina ɗagowa na ga ƙaton signboard a jikin gate ɗin makaranta an rubuta Air Force Military School. Daga gefe kuma welcome note ne. "Welcome to our annual speech day." Ajiyar zuciya na sake ina tunanin yadda zan ga Hakim. Anya ma zan gane shi? Lokacin da muka je an fara taron. Hakan bai ba mu damar ganin shi ba, domin suna can gefe a zaune inda aka tanadar musu. A gefe ɗaya muka zauna, 'yan gidanmu na ta faman raba idanu ko za su hango shi. Lokacin ya sunkuyar da kansa ƙasa yana cikin wani yanayi, yana jin zafin rashin zuwan 'yan gidansu. Duk da shi mutum ne mara son takura ma mutane, yadda ya ga iyayen kowa suna ta snapping pictures ne ya burge sa, yana ta zuba idanu ya gansu, amma ba su zo ba. Har gashi an fara taron babu alamar su, domin he is sure ba za su ƙi zuwa ba haka kawai. Taro ya yi taro, kasancewar ta babban military school ce. 'Ya'yan manyan hafsoshin commander, generals da kuma sauran rank ne da yawa a school ɗin. Table ɗin da aka tanada ma special guest ne na center of attraction, domin a nan ne za a gabatar da gifts da kuma certificate of honor ga best student of the year. Da ɗan damuwa Ammi ta ce, "Ni fa har yanzu ban hango Hakim ba." Su Mami da ke ɗaga wuya suka ce, "Mu ma haka." Haƙura suka yi daga baya, don ni a gani na ban ga abin damuwa ba, tunda yana nan ai za su haɗu. Bayan manya-manyan jawabai da kuma nasiha da aka yi ma graduation student akan zama good ambassador a nan gaba da kuma dagewa akan ambition ɗinsu, saboda yanzu aka fara. Award na farko da za a gabatar shine na best student of the year of the whole school. Yaron da ya fi kowa ƙoƙari, hazaƙa, neatness, girmama teachers da sauran qualities masu kyau. Cikin rashin zato da tsammani aka ce the best student na wannan shekarar ya yi zarra sosai, domin an daɗe ba a ga best student irinsa ba. He is best among sauran best student. He is none other than Abdulhakim Muktar Muhammad Modibo. A hankali ya ɗago kanshi yana kallon MC da kuma wurin da aka tanadar wa baƙi. Kallo ɗaya wa wurin ya kawar da kanshi tare da miƙewa, lokacin MC na ƙara faɗin, "Abdulhakim Muktar Muhammad Modibo, come forward." Cikin takunsa mai ɗaukar hankali da jan ra'ayin masu kallo yake tafiya. Tsawo gare shi sosai, hakan ya sa uniform ɗin ya kama jikin shi. Fari ne sosai na ajin ƙarshe. Kwantacciyar sumarsa da ta yi lif ita kaɗai ma abar kallo ce. Gaba ɗaya mutanen da ke wurin suka zuba mishi idanu cike da tsantsar burgewa.
Kowa ya yaba mishi kasancewarsa mai farin jini. Da murna Ammi ke faɗin alhamdulillah. Hawayen farin ciki na zubo mata. Hakim ya zama saurayi mai cike da kyau, ƙwazo da hankali. Kanta ta yi mamakin girmansa, don ba za a ce ta haife shi ba. Tana cikin wannan tunani MC ya ce, "Iyayensa su fito mana. Haƙiƙa yau rana ce ta farin ciki da annashuwa a gare su." Ammi da Daddy suka miƙe cike da burgewa. Mamakin ganin su ya tare da sakin murmushi a lokaci guda. Suka ƙaraso suna murmushin nasara, suna alfahari da samun ɗa kamar shi. Gold medal wani babban soja ya rataya mishi a wuyansu. A jikin medal ɗin an rubuta Best Student of the Year, sai certificate da kuma ƙaton box da gifts a ciki. Suka tsaya aka yi musu hoto masu kyau. Da murmushi Ami da Daddy suka rungume shi lokaci ɗaya suka ce, "We are proud of you, Hakim." MC ne ya buƙaci da su koma mazauninsu domin gabatar da wasu kyautar. Bai ƙarasa zama ba aka ce, "Yanzu za mu ba da award na Best Student of the each subject." MC ya ci gaba da faɗin, "Our chemistry best student is Abdulhakim Mukhtar Muhammad Modibo." Ajiye gift ɗin shi akan kujera ya koma. Wannan karan Gwaggo ce ta zo suka yi hoto, tana faɗin, "Ina alfahari da kai, Hakim. Duk da na ga ka zama basamude, ina za ka kai tsawo haka? To wallahi ko tsawon ka zai kai falwaya, bakina ba zai mutu ba, domin Allah ne ya tsaga min shi." Murmushi ya sakar mata mai sanyi ya ce, "Gwaggon mu kina nan yadda kike." Ta ce, "Da ya kake so ka gani?" Ta tambaya tana riƙe haɓa. Dariya ta bai kowa na wurin sannan ta koma ta zauna, shi kuma ya girgiza kai ya koma mazauninsa. Our English best student is. Shiru gaba ɗaya wurin ya ɗauka yayin da MC ya waro idanu yana kallon direction ɗin Hakim. Sai da ya sake ajiyar zuciya sannan ya ce, "Abdulhakim Mukhtar Muhammad Modibo." Ihu da tafi ne ya biyo baya. Kowa na mamakin baiwarsa da kuma fasahar shi. Mama da Baba da Ummu ne suka je aka yi musu snapping photo. Wasa-wasa, Yaya Hakim ne ya ɗauki best student na subject bakwai. A na bakwai ɗin ne aka ce na je mu yi photo. Saurin kallon Daddy ne bayan ya faɗa. Haka na miƙe jikina ba ƙwari ina kallon yadda Hakim ɗin ya zama wani babba. Abin ya bani mamaki matuƙa, domin a yanzu ya fi kowa tsawo a gidan. Idanuwa suka min yawa ne yasa na turguɗe, ikon Allah ne yasa ban faɗi ba. Ajiyar zuciya mai nauyi na sauke sannan na ƙarasa gabansu. Kansa na sama, ko kallon gefen da nake bai yi ba, wani masifar kyau ya ƙara min da ɗaukar hankalin mai kallon shi. Tabbas ya canza matuƙa. Kawar da tunanin ne daga raina, aka mana hoto, kowa na kallon gefe daban-daban. Na dawo ina ƙunƙuni, shi kuma ya koma wurin zamansa suka ci gaba da hoto. MC ne ya dakatar da maganganun mutane da ya cika wurin. Akwai important announcement da za a gabatar. Principal ɗin makarantar ya taso, wanda ya kasance babban soja, ya tsaya. Sai da MC ya daidaita mic ɗin daidai bakinsa sannan ya fara magana kamar haka. Barkanmu da zuwa wannan taro mai albarka. Muna alfahari da iyayen wannan makaranta. Muna alfahari da student ɗinmu matuƙa. Ganin irin ɗimbin ƙwazo da kuma hazaƙar Abdulhakim Mukhtar Muhammad Modibo ya sa special guest of honor da sauran guest of honor suka bashi kyauta ta musamman. Sannan school ta bashi nata. Tafi sosai ake yi a lokacin sannan ya ci gaba da cewa kyauta ta farko ita ce wacce hukumar makaranta ta bashi scholarship a NDA da ke Kaduna. Makaranta ta ɗauki haƙƙin gaba ɗaya school fees ɗinsa har ya gama. Sai kuma gift ɗinsa na biyu wanda aka bashi 1 million naira, wani ƙaton card aka ɗauko jikin card ɗin da ke ɗauke da sunan Abdulhakim da kuma adadin kuɗin da aka bashi. Haka taro ya tsaye suna ta son barka. Ƙarfe 2:30 muka ɗauki hanyar Kano, kowa da tunanin da ke ransa. Shigowar mu gida ke da wuya wani abin mamaki ya faru, wanda ko kaɗan ba mu yi zato ba, bare tsammani, abin da ba mu yi tunanin zai faru ba. Shigar mu gidan kenan kaina ya fara juyawa upside down. Wani abu mai nauyi ya tokare min ƙirji. Na rintsa idanuna a hankali, ba zan iya fasalta yanayin da nake ciki ba. Komai na jikina ya min matuƙar nauyi, cike da dauriya da kuma jarumta, wanda kowa ya yi min shaidar su. Na fito daga motar tare da jingina gefen bayan na rufe ƙofar. Taku huɗu zuwa biyar na yi na ji an yi sama da ni, na wata irin mummunar faɗuwa a kai. A take jini mai tsanani ya fara zuba. Cikin tsananin tashin hankali iyaye ɗan uwana suka yo kanna. Ummu ce ta jijjiga ni, hawaye masu zafi na zuba mata, ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wannan kalmar kowa na gidan ke ambata a voice ɗin su mabambanta. Suman tsaye babana yayi, hawaye masu zafi na zuba mishi. Wani wace irin ƙaddara ce take zuwar min a cikin kowace daƙiƙa na rana? Kuka gaba ɗaya ‘yan uwana suka yi ganin halin da nake ciki. Daddy ne ya jarumtar ɗauka ta ya mayar cikin mota. Umma, Ammi da kuma baba suka yi hanzarin shiga muka bar gidan da gudun gaske. Gudu sosai Daddy ke yi, mafi yawancin motoci ne ke ba su hanya yana ratsawa, yana wucewa. Hakan ya sa cikin ƙanƙanin lokaci muka ƙarasa Aminu Kano Teaching Hospital. Emergency aka kai ni, lokacin na daɗe da sumewa, ban san inda kaina yake ba.
Wacce ke bani labari tace tunda na fara ciwo, wannan ne farin ciwo na masu hatsarin gaske. Doctors shine a kaina suna ƙoƙarin shawo kan matsalar. Sai dai duk yadda suke tunani problem ɗin ya fi haka. Ƙoƙarin tsayar da fitowar jinin suke, amma hakan ya gagara. Cikin ƙaramin lokaci jikina wani irin fari, lamarin da ya firgita kowa na wurin. Da sauri nurses ɗin suka je wurin su Ummu wacce ke kuka mara sauti. Ammi ta jingina kanta da bango mai matuƙar ciwo. Babana ya haɗa kai da gwiwa yana fitar da numfashi da sauri da sauri. Daddy ne tsaye ya kalmashe hannu akan ƙirji yana nazari da kuma lissafi. Zuwan nurse ɗin ya sa su miƙewa da sauri suna tambayar jinin waye a cikin su daidai da na Sultana. Daddy ya ce mu je, domin shi ne ke bani jini a lokuta mabambanta. Haƙiƙa abin da Allah ya ƙaddara ne ke faruwa, domin an cire rai da ni, hatta doctors ɗin jikinsu ya yi sanyi. Tabbas dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Sannan addu'a na iya canza ƙaddara. A reception ɗin emergency babana ya yi sujjada yana kuka yana faɗin, ya Allah ka tashi kafaɗin Sultana, ya Allah ka zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a cikin rayuwarta, ya Allah ka ji ƙan wannan baiwa taka, ya Allah ka bata lafiya da kuma dukkanin musulmi baki ɗaya, ya Allah ka riƙo da hannayenta, ya Allah ka dafa mata, ya Allah ka taimake ta, ya hayyu ya ƙayyimu. Ya ƙara shi addu'ar, hawaye masu zafi na zubo mishi. Ammi ce ta fito daga reception ɗin, ta da tsananin ciwon da kanta ke damunta. Har bakin gate ta ƙaraso inda masu buƙata suke. Kuɗin da ke hannunta 5,000 ne daidai, 'yan ɗari biyu haka ta rinƙa rabawa almajirai da sauran masu buƙata. Bakunansu mabambanta na yi mata addu'ar samun lafiya. Haƙiƙa sadaka maganin musifa ce, sannan idan abu zai faru da mai yawaita sadaka, yakan zo masa da sauƙin gaske. Jiki ba ƙwari ta koma time ɗin da Daddy ya dawo reception ɗin, hannunsa na dama riƙe da na hagu. Ya zauna tare da dafa baba cikin karayar zuciya ke faɗin, za ta samu lafiya bi iznillahi. Allah zai tashi kafaɗin Sultana, insha Allahu komai zai wuce. Kasancewar Daddy da babana masu matuƙar son ‘'ya'yansu ne. Lokacin da ina duniyar da nake jiran ikon Allah maɗaukakin sarki, mabuwayi gagara misali, bayan yadda ya so a lokacin da ya so. Ni kaina na fitar da rai da samun lafiya, na fitar da rai da rayuwa. Ashe dama ni ba mai tsawon kwana bace a duniya, ashe dama shirme nake yi, ban san na kusa komawa ga mahaliccina ba. Wata irin bugawa zuciyata ta yi, wata da gigita tunanin dakta ɗin. Duk a tunaninsu ta buga gaba ɗaya, a duk tunaninsu na kwanta dama. Allahu sami'ud du'a, Allah mai amsa addu'ar bayinsa ne, Allah mai jin ƙan bayinsa ne, sannan Allah mai rahama ne ga bayinsa. A lokacin da kowa ya fitar da rai da ni, lokacin da ni kaina na cire rai da rayuwa, a daidai lokacin Allah ya dawo min da sauƙi cikin rashin zato da tsammani. Ta yadda ke zuba ya tsaya cak, da mamaki duk ɗin suka ci gaba da bani taimakon da ya dace. Sosai hankalin kowa na gidan ya tashi. A ɓangaren Goggo gaba ɗaya suke zaune, kowanne da tunanin da ke ransa. Aliyu wanda ya fi kowa damuwa da halin da nake ciki ya ce ma Mami, "Mami, don Allah tashi mu je mu ga Sultana." Sosai Mami ta tausaya mana, domin duk duniya ita kaɗai ta fahimci irin shaƙuwar da ke tsakaninmu. Hannun ta sa ta goge mishi hawayen da ke fita daga idanuwan shi, sannan ta ce, "Bari su Daddy su dawo sai mu je daga baya." Kasa cin lamar abinci saboda tsananin damuwa, kamar yadda Goggo, Mami, Aliyu da kuma Hakim suka kasa. Mama na gefe ta yi tagumi da hannu biyu. Riƙo hannunta Mami ta tana faɗin za ta samu sauƙi insha Allahu. Sosai suka yi ta min addu'a a gida. Hakim ne ya miƙe ya fita waje. Masallacin da ke ƙofar gidanmu ya shiga ya ce a taimaka musu da addu'a. Haka ya ci gaba da tafiya masallatai da islamiyu kala daban-daban. Yana neman taimako a sanin addu'a. Ƙafar shi ta fara zugi da kuma zafi. Sannan ya tunanin komawa gida. Wanka ya shiga ya shirya cikin manyan kayansa blue color. Wayar shi da ke kashe ya kunna, ya ɗauka ya kira lambar Daddy. Lokacin sun yi sujjada gaba ɗayansu suna godiya ga Allah. Nurse ɗin da ta kawo musu good news, Sultana tana raye, take kallon su cike da burgewa. Ko kaɗan ba su da nutsuwar jin kira a lokacin, balantana su yi picking. Haka ya ƙwaraci kira ya haƙura. Kwanciya a saman gadon shi, fuskar shi na kallon ceiling. Yana tausaya kowa na gidan. Dawar su kenan wannan lamarin ya faru, ko hutawa ba su yi ba. Yana nazarin ciwon da yake tashi a lokuta mabambanta. Samun sau da yawa yakan ji a wurin su Abba idan sun je masa visiting. Ajiyar zuciya ya sauke ya fita daga ɗakin. Gwaggo ta rafka uban tagumi ya gani zaune, gaba ɗaya ta faɗa kogin tunani. Lokaci ɗaya ya ji tausayinta na ratsa jininsa da kuma jijiyarsa. Zama ya kusa da ita yana faɗin, "Tsohuwa mai ran ƙarfe, tunanin me kike yi?" Sai ta zabga masa harasan ta ce, "Da yake kai makaho ne hala baka ga abin da ya faru ba. Ko da ke an ce dogo da hankali dace ne." Rai haɓa ya cike da mamaki ya ce, "Kai Goggo, daga tambaya sai ce ya zama ƙare?" Ta ce, "Ƙwarai da gaske. Ni ban ma san yadda aka yi suka baka kyautar masu ƙoƙari ba. Anya sun muku gwaji da kyau kuwa?" Murmushi ya yi a karo na biyu ya ce, "A'a, naki muke jira." Duka ta kai masa tare da sakin murmushi tana faɗin, "Ba dan na san ka farin sani ba, sai da ce satar amsa kai." Ya ce, "Satar amsan ma iyawa ce ai." Shiru ta tare da girgiza kai, sannan ta yi murmushi tana jin Hakim sosai a cikin ranta. Soyayyar da take wa jikokinta na musamman ne, amma Hakim ya kafa babban gurbi a cikin zuciyarta, irin gurbin da Ali ne kaɗai ya iya kafa sa. To masu sauraro, Nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.